Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta ɗage takunkuman da ta ƙaƙaba wa ƙasar Gini. EU za ta saka hannayen jari a Greenland. Mahukunta a Spain sun bayyana aniyarsu ta ƙin shiga Majalisar Zaman Lafiyar Trump a Gaza. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta sanar da yanke shawarar ɗage takunkuman da ta ƙaƙaba wa ƙasar Gini biyo bayan juyin mulki na shekarar 2021. Wannan matakin na zuwa ne bayan da ƙasar da ke yammacin Afirka ta gudanar da zaɓe a watan Disamban da ya gabata, kamar yadda sanarwar da ta fitar jiya Alhamis ya nunar. Kwamitin sulhu da tsaro na ƙungiyar ya yi maraba da abin da ya ce mataki mai kyau da aka ɗauka wajen aiwatar da tsarin siyasa a ƙasar ta Gini. Ƙungiyar ta AU ta taya sabon zababben shugaban ƙasar murna tare da ƙarfafa masa gwiwar cika alkawarin da ya ɗauka na maido da martaba al'ummar Gini. A sakamakon zaɓen, ta ce ta yanke shawarar ɗage dakatarwar da aka yi wa Jamhuriyar Gini a ayyukan ƙungiyar ta AU. A wani taron gaggawa da suka gudanar bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya janye bukatarsa ta karɓa iko da tsibirin Greenland ta kowace hanya, Hukumar Tarayyar Turai ta ce nan ba da jimawa ba za ta fidda wani sabon shirin saka hannayen jari a yankin. Shugabar hukumar gudanarwar Turai Ursula von der Leyen ta ce suna aiki domin inganta dangantakar EU da Greenland, kuma nan ba da daɗewa ba za su gabatar da sabon shirin hannayen jarinsu. Kazalika ta ƙara cewa EU za ta yi amfani da kuɗaɗen da take kashewa wajen ƙara tsaron yankin da ke cin gashin kanshi. Prime Minister Spain Pedro Sanchez ya ce ƙasarsa ba za ta shiga cikin Majalisar Zaman Lafiya ta Gaza da shugaban Amurka Donald Trump ya ƙaddamar ba. Matakin da masu sukan lamirin ke gani zai gurgunta Majalisar Ɗinkin Duniya. Da yake ganawa da manema labarai bayan taron ƙungiyar EU a Brussels, Sanchez ya ce sun yaba da gayyatar da aka yi musu, amma ba za su kasance a wannan tawagar ba. Ya ƙara cewa sun ɗauki wannan mataki ne na ci gaba da tsayawa akan manufarsu ta tabbatar da daidaito da adalci. Kazalika, Prime Minister na Spain ya nuna korafin rashin shigar da ɓangaren Falasɗinawa a cikin majalisar. A ranar Alhamis da ta gabata ce shugaba Trump ya ƙaddamar da majalisa a taron tattalin arziki na duniya a Davos, inda ya rattaba hannu kan yarjejeniyar da ta ƙunshi ƙasashe da dama. An gayyaci ƙasashe sama da 60, amma kaɗan daga cikin ƙawayen Washington ne suka amsa goron wannan gayyata da ke da nufin sake gina Gaza da ma samar da gwamnatin riƙon ƙwarya. To masu sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan DW Hausa. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya tattauna da wakilan Amurka Steve Witkoff da Jared Kushner a fadar mulki ta Kremlin. Ziyarar da ke da nufin kawo ƙarshen yaƙin da Rasha ke yi da Ukraine ta shafa sa'o'i ana musayar yawu a tsakanin ɓangarorin biyu. Putin ya jaddada buƙatar warware batun yankunan da ake takaddama a kai kafin a kai ga cimma yarjejeniyar zaman lafiya. Wannan tattaunawa dai na zuwa ne bayan da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky a zauren taron Davos ya yi kakkausar suka ga ƙawayensa na Turai kan abin da ya kira jan kafarsu da ma rarrabuwar kawuna game da mamayar da Rasha ke yi a ƙasarsa. Mai baya da shawara kan harkokin wajen Kremlin Yuri Ushakov, wanda ya halarci ganawar Putin da wakilan Trump Steve Witkoff da Jared Kushner, ya bayyana cewa babu tabbacin cimma wata kwakwarar matsaya a nan kusa. To masu sauraro, labaran duniyar kenan, yanzu kuma za mu je ga rahotannin da muka yi muku tanadi a wannan zangon.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu na yau za mu dawo nan gida Jamus, inda za a ji an fara zaman sauraron shari'ar wasu mutane takwas masu tsatsauran ra'ayin kishin ƙasa da kyamar baƙi da ake zargi da shirya juyin mulki da nufin kafa gwamnatin 'yan Nazi. Wata matashiya a jihar Kaduna da ke Najeriya ta ƙware wajen ɗinka hular mata da kayan yara. Waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin na nan tafi, amma za mu fara yada zango a Amurka. Hukumar rigakafi da kuma Yaƙi da cututtuka ta Amurka CDC ta ba da rahoton cewar cutar bakon dauro ta sake bayyana a jihohi 44 bayan fiye da shekaru 25 da ayyana Amurka a matsayin ƙasar da babu cutar a cikinta. Daga Washington DC, wakilinmu Kabir Isa Jikamshi na ɗauke da ƙarin bayani.
A cikin wani rahoto da ta fitar, hukumar ta CDC ta bayyana cewar daga shekarar bara, lokacin da cutar ta yi kamari a jihar Texas, yanzu akwai mutane, galibi yara, kusan 3,000 da suke fama da bakon doro, adadin da ba taɓa ganin irinsa ba a ƙasar nan tun shekaru 33 da suka gabata. A cikin wannan watan kayan Janairu an samu sabbin kama da cutar kusan mutum 200, galibi a jihar South Carolina, kamar yadda hukumomin kiwon lafiya na jihar suka faɗa, wanda hakan ya sa a yanzu jihar take jinyar masu bakon doro kusan mutum 700. Professor Muktar Aliyu, likita kuma daraktan cibiyar harkokin lafiya ta duniya a jami'ar Vanderbilt da ke jihar Tennessee, ya ce da mana cewa zuwa yanzu yara uku sun rasu a sanadiyar bakon doro.
Shi babban maganin wannan ciwon kyanda shi rigakafi ne, kuma duk sanda aka samu cewar a cikin jama'a ƙasa da kashi 95 suna da wannan rigakafin, sai cutar ta fara yaɗuwa. Maganin wannan ciwon yana da sauƙi gaskiya. In dai iyaye za su kai yara a yi musu rigakafi wannan guda biyun a nan a shekara 1 da kuma shekara 4 muke yin rigakafin, allura ce guda biyu.
Za a iya alakanta wannan komawa ruwa da Amurka ta yi ga cutar ta bakon dauro da wasu daga cikin manufofin gwamnatin shugaba Trump, musamman ma na sakataren harkokin kiwon lafiya Robert Kennedy Jr., wanda dama tuni ya yi suna wajen danne tasirin allurar rigakafi ko caccakar muhimmancin su. Hasali ma littafi sakatare Robert ya taɓa rubutawa inda ya ce an baiwa mutane gurguwar shawara cewa cutar bakon dauro tana yin kisa. Haka kuma bai daɗe da samun wannan mukami ba na sakataren kiwon lafiya, Robert Kennedy Jr. ya kori kwamitin ba gwamnati shawari kan allurar rigakafi, ya soke shirin gayyato ƙwararru daga waje kan allurar rigakafi da sukan yi aiki da hukumar CDC, sannan yana cewar yin wasu alluran bai zama dole ba.
The days of putting profits ahead of people are over.
Lokacin fifita samun riba fiye da jama'a ya wuce. Muna ƙoƙarin canza yanayin aikin hukumar kula da abinci da aikin gona da kuma hukumar yaƙi da cututtuka ƙarƙashin jagorancin shugaba Trump.
President Trump's leadership.
Ko bayan ƙin amincewa da wasu daga cikin manufofin Sakatare Robert Kennedy da likitoci da masana kimiyya suka yi, a majalisar dokoki ma 'yan Democrat irin su Sanata Richard Blumenthal tana jaddada buƙatar gudanar bincike.
There have been persistent falsehoods about vaccines.
Ana ci gaba da yin ƙarya cewar allurar rigakafi suna yin illa ga jama'ar mu. Irin waɗannan bayanai marasa kyau suna sabbata binciken da ake gudanarwa game da cuka da muke ƙoƙarin yin rigakafin su.
That we need to prevent.
Ko da yake daga bisani Sakatare Kennedy Jr. ya ba da umarnin jama'a su ci gaba da karɓar rigakafin allurai, amma ci gaba da fantsamar cutar bakon dauro yana janyo damuwa sosai ga jama'a, musamman iyaye a makarantu. Kabir Isa Jikamshi, DW Hausa, daga Washington DC.
To daga Washington DC yanzu kuma bari mu karkata akalar shirin zuwa nahiyar Afirka. Inda a jihar Borno da ke yankin Arewa maso gabashin Najeriya, fiye da iyalai miliyan 1 ne aka sake mayar da su muhallansu na asali sakamakon ci gaba da ayyukan tabbatar da tsaro da zaman lafiya da rundunar sojin ƙasar ke aiwatarwa a yankin da ya fuskanci matsaloli na ƙungiyar Boko Haram. Daga Maiduguri, wakilinmu Al'amin Suleiman Muhammad na ɗauke da ƙarin bayani.
Babban kwamandan rundunar sojoji da ke jagorantar yaƙi da ta'addanci a yankin Arewa maso gabashin Najeriya, wato Operation Haɗin Kai, Manjo Janar Abdulsalam Abubakar ne ya tabbatar da wannan nasarori na mayar da al'umma garuruwansu bayan da aka samu zaman lafiya. Yawancin garuruwan da aka samu waɗannan nasarori sun fito ne daga arewacin jihar Borno, musamman waɗanda aka samu na baya-bayan nan da aka mayar da mutane kamar Kekeno da Dara Jamal da Yalwa, baya ga garuruwa da dama da aka mayar da mutane a ƙananan hukumomin Kukawa da Monguno. Janar Abdulsalam Abubakar ya bayyana cewa nasarar ta samu asali ne tun daga tsauraran matakan tsaro da fatattakan 'yan ta'adda da kuma tabbatar da ikon gwamnati a wurare da a baya ke ƙarƙashin barazana. Wasu daga cikin al'ummomin da aka mayar garuruwan nasu sun bayyana gamsuwa da jin daɗi saboda sun bar zaman jiran tsammani, gashi kuma an sabunta musu gidajensu.
Ga abin da wasu daga cikinsu ke cewa.
Na ji daɗi, na gode musu. Za muna shan wahala a shan ga yunwa, yanzu sun kawo mun gida.
Na ji daɗi da yarana. Ga mutane na ma mutanen maza na za mu zauna mana.
Ga Malam Mustapha Gwani fata yake yi wannan nasara ta ɗore.
Mun gode da wannan nasara da suka samu da dawowar mu wannan waje, ko ina a samu zaman lafiya mai ɗorewa.
Sabiu Alhaji Inuwa, wani mai fashin baki kan harkokin tsaro, na cewa.
Ƙoƙarin dakarun sojin Najeriya da ake ta mai da al'umma garuruwan su, wannan abu ne wanda ke daɗa farantawa al'umma rai kuma yake daɗa kawo kwanciyar hankali da nutsuwa a zukatan jama'a.
To sai dai ana bayyana fargaba ta farfadowar sabbin hare-hare a waɗansu yankunan, inda mayaƙan Boko Haram da ISWAP ke zafafa hare-hare da suke kaiwa, musamman a kudancin jihar Borno da kusurwar Timbuktu. Farfesa Lawal Jafar Tahir na Jami'ar Jihar Yobe da ke Damaturu na bayyana cewa mayaƙan na kai sabbin hare-hare ne a kudancin jihar Borno a ƙoƙarin su na nuna da sauran ƙarfinsu har yanzu.
Kar ku ga cewa kuna mayar da mutane ƙauyukansu kamar faɗa ya ƙare, faɗan nan bai ƙare ba. Wannan shine saƙon da suke so su nuna wa gwamnati da sojoji da sauransu. So idan za a tashi a yi maganin wannan abu lokaci ɗaya a tashi, tunda ka ga hare-haren nan kusan 'yan wayannan makonnin ƙaruwa suke yi ba raguwa suke yi ba.
Ƙoƙarin ji daga ɓangaren rundunar sojojin dai ya ci tura, inda na yi ta neman wayan mai magana da yawun rundunar amma ba ta shiga. Masana sun bayyana fatan cewa jami'an tsaron za su ƙarfafa matakan tsaro a yankunan domin tabbatar da ɗorewar nasarar da aka samu. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To daga batu na tsaro sai batu na lafiya a Najeriya, inda asibitin koyarwar jami'ar jihar Benue da ke Najeriya ya kaddamar da wata sabuwar na'ura da ke taimakawa marasa lafiya da ke fama da cutar amosanin jini, wato sickle cells anemia. Wakilinmu Abdullahi Maidawa Kurgwi ya aiko mana da rahoto daga birnin Jos.
Cutar amosanin jini cuta ce da ke shafar lafiyar al'umma da dama, inda wasu lokutan takan kai ga mutuwar masu fama da cutar. Mai yiwuwa don wannan dalili ne ma gwamnatoci a Najeriya ke azama wajen samar da sabbin hanyoyi da samar da waraka ga masu ɗauke da wannan cuta. Inda yanzu haka gwamnatin jihar Benue da ke arewa maso tsakiyar Najeriya ta samar da na'urar da ake kira Apheresis don sauya jini na marasa lafiya waɗanda ke ɗauke da wannan cuta ta amosanin jini. Dr. Stephen Wande shine babban daraktan kiwon lafiya na asibitin koyarwar jami'ar jihar Benue da ke garin Makurdi, ya yi ƙarin bayani cewa.
You have only two in this country.
Wannan na'ura ta kasance irin ta biyu ake da su a faɗin Najeriya, kuma za a riƙa amfani da ita ne wajen zuƙe jini na marasa lafiya da ke ɗauke da wannan cuta ta amosanin jini domin sauya jinin da wani sabon jini, kuma masu fama da wannan cuta da su samu sauƙin jinyar cutar a kan lokaci. A don haka nake kira ga al'ummar ƙasa a ko'ina kuke, ko a Jalingo, ko Nasarawa, ko Cross River, duk inda kuke za ku iya zuwa don samun waraka.
You are in Jalingo, you are in Nasarawa, you are in Cross River, anywhere that you are, know that this is here.
To koya al'ummomin jihohin arewa maso tsakiyar Najeriya suka ji da wannan sabon ci gaba? Mr. Nuhu Danjuma Naman, wani ɗan jihar Filato ne da ya sha fama da marasa lafiya.
Na rasa su kannaina guda biyu, namiji da na mace, kuma cousin na shi ma ya sha wahala da irin wannan abin. Kowane baya kai shekara a je a sa jini, a canza wannan, a siya magani, ko ka je ina ne kana tunani wannan. To ka ga wahalun suna da yawa. Zai ce maka hannu na ciwo, kafa na ciwo, duk ina suna ciwo. To in ya fara wannan ya kwanta, sai dai ku daga shi.
Wani bincike ya nuna da cewar a Najeriya akan haifi jarirai akalla 150,000 kowace shekara tattare da wannan cuta ta amosanin jini. Kuma daga cikinsu yara 100,000 kan rasa rayukansu a sanadiyar cutar kowace shekara. To ko shin me ke janyo tsananin zafi na ƙashi ga masu fama da cutar? Dr. Naka Joseph na Baba likita ne da ke kula da marasa lafiya masu fama da cutar amosanin jini a asibitin koyaswar jami'ar Jos, ya yi ƙarin bayani cewa.
To wannan matsalan yana zuwa ne saboda yadda shi wannan amosanin jinin yakan sa jinin mutum ya zama kamar ya daskare, saboda haka baya iya wucewa cikin ƙananan jiyojiyoyin mutum. To sai ka ga wasu gabobin ba su samu jini yadda ya kamata ba. To wannan yana kawo matsananciyar zafi musamman ga kashin gadon baya, kashin gababuwa kamar hannaye da kuma kafafuwa.
Ko da shike dai zuwa yanzu babu tabbaci kan irin kuɗi da za a karɓa daga hannun marasa lafiya. Abdullahi Maidawa Kurgwi, DW Hausa daga Jos, Najeriya.
DW ra'ayin malamai.
Taron Davos da ya saba tsara manufofin tattalin arziki na duniya ya rikide a bana zuwa ga caccaka da barazana tsakanin manyan ƙasashen duniya. Ba a taɓa fuskantar matsaloli masu tarin yawa kamar a bana ba, inda baya ga rikice-rikice da ke faruwa a Ukraine da Iran, akwai takaddama a kan yankin Greenland da shugaban Amurka Donald Trump ya haifar. Wai shin Davos zai iya magance rikice-rikicen diflomasiyya da na tattalin arzikin duniya? Wace rawa Trump ke takawa wajen yayyafa ruwan sanyi ko ta'azzara lamarin? Kaɗan daga cikin tambayoyin da shirin ra'ayin malamai na wannan mako zai ƙoƙarin amsawa kenan. Idan kuka kasance da mu a shirinmu na yammacin Asabar da Lahadi.
Ta wannan haka yake, da fatan za a kasance da shirye-shiryenmu domin jin ra'ayoyin malamai a game da wannan batu. Yanzu kuma za mu je jamhuriyar Nijar, inda wasu gidajen yarin ƙasar ne suka baiwa fursunoni maza da mata dama ta yin ayyukan noman gandare, wanda hakan zai taimaka wajen koyar da su aikin hannu ta yadda za ko sun fita daga gidajen kasan za su dukufa ga ayyukan ci gaba don kaucewa miyagun ayyuka. Wakilinmu da ke mai Salisu Bukari na ɗauke da rahoto.
A cikin sabuwar tafiyar da Nijar ɗin ta runguma ta kawo sauye-sauye daga cikin abubuwan da ake ganin na gudana cikin kuskure ko rashin kyawawan sakamako. Gwamnatin ƙasar dai na ci gaba da nazari tare da zakulo hanyoyi mafi dacewa don samar da cikakken tsari na ci gaban ƙasa wanda kuma ya shafi fannoni da dama na rayuwa. Kuma wannan batu na koyar da fursunoni ayyuka na ci gaba da zimmar gyara halayensu na daga cikin katafaren tsari da Nijar ɗin ta sawa gaba. Mai shari'a Aliyu Dauda shine ministan shari'a na jamhuriyar Nijar. Ya yi tsokaci ta gidan talabijin na ƙasa yayin da ya ziyarci irin wannan fasa'a da wasu shugabannin gidajen fursunoni ke ɗauka don kawo sauyi a ƙasar ta Nijar. Ya ce, ya kyautu gidajen fursunoni na ƙasarmu su karkata ya zuwa tsari na sabuwar tafiya da ƙasar Nijar ta sawa gaba, ta yadda za su kasance mutane masu amfani kansu da jama'a ko da bayan sun bar gidan kaso. An jima dai da saka wannan tsari na amfani da fursunoni ta yadda za su yi aiki don amfanin jama'a maimakon riƙe su a gidajen fursunonin da idan aka duba za a ga cewa sun cika sun batse fiye da adadin fursunonin da ta kamata su ɗauka. Alhali kuma kullum ana ƙara samun masu laifuka da ala tilas sai doka ta ladabtar da su. Kuma daga ɓangaren masana masu sharhi kan dokokin shari'a irin su Dr. Atto na Maiwa, malami a jami'ar birnin Tawa, wanda ya ce ita dama wannan fasaha an saka ta ne cikin tsarin dokoki na Nijar bisa gyaran hali da kuma taimakawa a fannin tattalin arzikin ƙasa.
Koya ma mai laihi aikin yi wanda ko ya samu sallama za a ci gaba da shi, wannan shina cikin gyaran hali.
Ga masu sharhi kan al'amuran yau da kullum irin su Alhaji Umaru Dan Madamin da Magaram, a nasu ganin muddin dai lamarin ba zai kasance na aikin badala ba ne da zai ƙara bakanta ran fursunonin, sannan idan ba waɗanda suka aikata miyagun laifuka ba ne, a ganin shi baiwa fursunoni horo na ayyukan hannu shine zai kasance kyakkyawan mataki na gyaran halaye.
Lalle idan mutumin ba criminal ba ne, ba yayi kisa ba ne, koya mishi aikin hannu, musamman aikin katako, yin gadaje, musamman yin aikin kujeru na karafuna, a koya maka addini, ka huto ka zan mutum. Wannan zai sa gidajen yari su samu sararawa ga jama'a, kuma gwamnati ta nuna cewa lalle kaso ba wani abu ba ne a wani wanda yake na tsautsayi.
Masu sharhi kan harkokin zamantakewa ɗan adam na ganin cewa janyo ra'ayin ɗan adam ko da kuwa mai laifi ne ta hanyar salo don ya yi nadama ga laifin da ya aikata har ma ya ƙudiri aniyar ba zai sake aikatawa ba, abu ne da ta kamata a dukufa a kan shi, musamman ma a ƙasar da akasarin matasan ba su da ayyukan yi. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To yanzu kuma za mu dawo nan gida Jamus, inda an fara zaman sauraron shari'ar wasu mutane takwas masu tsatsauran ra'ayin kishin ƙasa da kyamar baƙi da ake zargi da shirya juyin mulki da nufin kafa gwamnatin 'yan Nazi, waɗanda ake zargi na kiran kansu da SSS, wato 'yan awaren Saxon, abin da ke da nufin tsatsauran ra'ayin kishin ƙasa. Latifa Mustapha Jafar na ɗauke da ƙarin bayani.
Shekaru 75 bayan kawo ƙarshen mulkin na 'yan Nazi, 'yan awaren na Saxon na kulle-kullen yadda za su kifar da gwamnati a Jamus. Ofishin mai shigar da ƙara na Jamus ya tabbatar da hakan, inda ya nunar da cewa binciken su ya gano an kafa ƙungiyar 'yan ta'addan masu tsatsauran ra'ayi a shekara ta 2020 a wani gari da ake kira da Brandon Saxony kusa da birnin Leipzig. Ofishin ya bayyana cewa wasu tsageru kimanin 20 ne a wancan lokaci waɗanda ke da aƙidar ƙyamar baƙi da Yahudawa da kuma tsatsauran ra'ayin addinin Kirista suka kafa ƙungiyar.
Yayin wani samame na ƙasa da ƙasa da aka gudanar a Jamus da Austria da kuma Poland a watan Nuwamba na 2024 ne aka cafke mutanen takwas mambobin ƙungiyar ta SS. Tun daga wancan lokaci ake gudanar da bincike a kansu, inda za a fara sauraron shari'ar tasu a wannan Juma'a 23 ga watan Janairu na 2026 a Dresden, babban birnin jihar ta Saxony. Tuhumar da mutanen ke fuskanta ta nunar da cewa waɗanda ake zargin sun yi amanna Jamus za ta rushe a wata rana da ke tafe, kuma za su yi amfani da wannan dama domin ƙwace iko da yankuna masu yawa a jihar ta Saxony ta hanyar ɗaukar makamai da kuma kafa jiha mai cin gashin kanta da ke da aƙidar kishin ƙasa. Ofishin mai gabatar da ƙarar na Jamus ya nunar da cewa wanda ake tuhuma mai suna Jörg S ne jagoran yaɗa bayanai a tsakanin mambobin ƙungiyar ta SS, kana shugaban ɓangaren sojanta. Kusan dukkansu sun samu horon amfani da muggan makamai da harbi a Jamus da Poland da kuma Jamhuriyar Czech, inda suke da alhakin samar da makaman da za su yi amfani da su. Amma ya zargin cewa ɗaya wanda ake